Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi da zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa kusan a last 24 hours wannan coins na Shiba Inu kusan ya ɗaga, ya ba da riba da kusan 3.7%, inda market capitalization nashi yanzu ya zarce na BUSD, wato USDT ta Binance, wadda kusan sakamakon yadda irin coins ɗin na Binance ɗin, kusan yadda shi wannan BUSD ɗin kusan aka ɗan samu matsala a baya da kuma ɗan cece kuce, kusan hakan ne ya janyo har wannan coins ɗin kusan shi ma dai kuma coins ɗin a ɗan wannan kwanakin kusan coins ɗin yana ɗan motsawa, duk da ma dai bai wani motsa sosai ba. Kusan dai developers ɗin kusan suna ta ƙoƙari wajen coins ɗin ya motsa ɗin. Sai kuma nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai, inda kusan yanzu a CoinGecko kusan shine fourth position, wato shine na 14 a kan CoinGecko a ranking. Lalle wannan babban ci gaba ne ga shi wannan coins ɗin na Shiba Inu, lalle ya samu karɓuwa. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan an yi burning na 234 million Shiba Inu, wato miliyan 234, inda aka yi burning nashi don a yi maintaining na high load da ke kan network ɗin nashi. Bayan wannan kuma, bayan ɗan motsin da kasuwa ta yi da kuma wannan ɗan motsa da kasuwa ta yi sakamakon wannan Shanghai upgrade ɗin, lalle wannan ɗin babban nasara ne ga coins ɗin. Kusan kullum dai suna ƙoƙari fa sosai sosai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan yanzu coins na Ripple da yake kan off hold kusan suna da 1 billion, wanda darajar shi ya kai 1 billion Ripple wadda yake in reserve a kan wannan off hold ɗin, wadda kusan yanzu ya ma zarce Bitcoins, wadda su off hold ɗin suke faɗa a page nasu na Twitter cewa ba za su yi listing na Ripple ba don shari'ar da ake yi da wani wannan, ganin yadda coins ɗin yake da yawa a kan ita wannan off hold ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan wani lauya kuma babban masani ya fito yana magana dangane da ɗan maganganun da community na Ripple suke a kan wancan Ripple Liquidity Hub da aka yi launching nashi, wadda suke ganin rashin sa Ripple coins na Ripple ɗin a kan shi wancan liquidity hub ɗin kusan ci baya ne ga shi Ripple Liquidity Hub ɗin, inda shi wannan lauyan yake maganan cewa kusan ai dan ba a sa Ripple a cikin wannan ba, ai shi kamfanin Ripple ko kuma Ripple Liquidity Hub ɗin baya buƙatar Ripple don ya aikata wani aikinsa ko don ya ƙara mai ci gaba, inda yake ganin cewa kusan shi kamfanin Ripple ɗin tafiyan shi daban, kuma shi ma coins ɗin nan dai ba zai wani ƙarawa kusan wannan ɗin wani ƙima ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan ɗan motsawan da Bitcoin zai kai dala 30,000 ko zai saka kasuwar ta motsa sosai, ko akwai yiwuwar a samu bull market, wato kasuwar ta fashe ta motsa sosai, inda wasu suke ganin cewa duk da motsawan da kasuwar ta yi, akwai dai wani tararradi da ake har yanzu dai kusan wasu ba sa ba da garanti, kusan dai sakamakon ɗan al'amuran da yake fuskantar kasuwar na ƙoƙarin sabon regulation da ake yi a kan harkar. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa kusan wannan coins ɗin na OKX, kusan wato native token na exchanger na OKX, wato OKB, kusan ya tashi ya ba da riba a cikin wannan satin da ya wuce da kusan 31%. Kusan dai a cikin ɗan wannan satin wannan coins ɗin fa ya ba da riba sosai sosai, inda ya kai kusan all time high nashi. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan coins na Arbitrum kusan shi ma a dai satin da ya wuce ɗin ya ba da riba da kusan 40%, inda kusan whales suka yi transfer na kusan 10 million na coins ɗin zuwa wasu exchange ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa ko Shiba Army suna so su ƙwace coins, su ƙwace project ɗin ne, inda kusan yanzu har ya zamanto kusan investors yanzu Kusan sun riƙe coins ɗin sosai sosai, wadda kusan ba a taɓa samun yawan investors a cikin project ɗin irin na wannan shekaran ba, inda kusan ya yi breaking record. Kusan holders ɗin yanzu sun fi na wani shekara ɗin, sun fi na kowane shekara tun bayan kafa coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan wani research center mai suna Pew kusan ya ba da bayanin cewa a wani research da ya yi cewa kusan Amerikawa ba su amince ko ba su gaskata cryptocurrency ba, inda binciken nasu ya nuna kusan 75% na Amerikawan kusan har yanzu ba su da wani confidence a kan shi harkan. Sai kuma inda suka ganin kawai 6% ne kusan kawai suka yarda da abun, kuma suke ganin cewa eh, wannan harka ce ta gaskiya, kusan suke da confidence sosai sosai a kan hakan, wadda kusan hakan yake nuna kusan Amerikawan da suka amince da cryptocurrency kusan ba su da yawa kenan, wadda duk da dai kuɗaɗen ƙasansu ne a gaba, ai ba yadda suka iya ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan wannan kamfani na CleanSpark, wato wani kamfani na Bitcoin na mining farm center wanda inda ake mining na bitcoins, kusan sun bayyana za su ƙara siyan Antminers wadda suka kai 45,000 miner unit, wadda kusan wannan ɗin babban ci gaba ne, wadda kusan yanzu wasu ƙasashe ma suna ƙoƙarin hana shi wannan mining ɗin. Kusan shi wannan kamfanin yanzu ne ma yake ƙoƙarin ƙara siyan kayan aiki, wadda sakamakon ɗan motsawan da bitcoins ya yi, kusan dai sun ɗan fara samun riba, wadda kusan dama ana ganin ai halving ma ya matso, kusan mining ɗin ba wani riba suke samu ba, amma kusan yanzu sakamakon ɗan motsawar da kasuwa take yi, mai yiwuwa sun fara samun riba, shine suke ƙoƙarin sake siyan wasu Antminers ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa kusan top performers, kusan wannan coins yana daga cikin top performance, inda kusan ya ba da riba da kusan 60%, wato coins ɗin mai suna Injective kusan dai ya motsa sosai sosai, inda bitcoins kuma yake yawo tsakanin dala 30,000, kusan ya tafi da 500 da 400 da 800, haka dai ya dawo. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan ƙudurin nan da ƙasar Hong Kong take da shi na zama cibiyar cryptocurrency a cikin area su, kusan dai har yanzu ƙasashen West na West, wasu ƙasashe daga cikin West, wato daga cikin yammacin ƙasashen ita Hong Kong ɗin, kusan har yanzu dai suna kan ƙoƙarin dunƙufar da harkar masana'antar cryptocurrency, wadda kusan wannan ƙasar Hong Kong ɗin tana ƙoƙari wajen kula da harkar cryptocurrency ɗin da kuma shiga. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan wannan hacker na Silk Road an yanke masa hukunci a kotu, yadda wata kotun Amerika ta yanke mai hukunci, wadda wannan hacker ɗin ya saci bitcoins mai matuƙar yawa sosai sosai, yadda ita wannan kotun aka kai shi kotu kuma aka yanke masa hukunci, wadda aka yanke mai hukuncin zama a gidan yari, wadda wannan ɗin babban nasara ne. Kusan idan ana hukunta marasa wasu, kusan ana hukunta marasa gaskiya a cikin harkar da kuma ɓarayi, kusan hakan zai ƙara tsaftace harkar sosai sosai. Kusan duk da yadda Amerika take wannan a kan kasuwar, kusan dai hakan da Amerika take wajen yanke hukunci da kuma regulating ɗin, kusan American tana ƙoƙari sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan Amerika da wannan ƙasar ta Vietnam kusan suna su ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi. Bayan wannan alaƙan, maganan ƙullata ya tashi ne yayin da shi wani sakatare US Sakatare Antony ya ziyarci ƙasar Vietnam ɗin, wadda kusan wannan ɗin babban ci gaba ne sakamakon irin yadda ita wannan ƙasa ta Vietnam ƙasa ce da take da kusan ita ce ma kusan a duniya ƙasar da take a ta adoption na cryptocurrency sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kusan a sakamakon ɗan bincike da ake yi a kan shi wannan founder na Terra Classic, wato Duno, kusan an gano cewa kafin karyewar bankin ma ya biya wani lauya dala miliyan 7 tun kafin ma kamfanin ya karye.
Kusan wannan ɗin a yi kusan hakan wannan cin hanci ne. Kusan ana ganin kenan sakamakon rugujewar wannan Terra Classic ɗin, kusan ana ganin cewa kusan kenan founder ya san da abin da zai faru, kuma ya je ya ba da cin hanci ga wasu lauyoyi, wadda hakan kusan wannan ɗin dai a sakamakon ɗan wannan bincike da aka yi da aka kulle shi, kusan abubuwa dai suna ta bayyana na rashin gaskiya. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa kusan wannan social media platform ɗin na Parler kusan an dakatar da shi, inda wani ya siye shi, wadda kuma ba wannan mai suna Kanye West ba ne ya siye sa, wadda kusan wani ne, wata kamfanin ce ta siye shi, duk da wannan ɗin ya yi ciniki. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wannan billionaire investor ɗin mai suna Warren Buffett kusan ya gaya wa Central Bank of Digital Currency cewa fa Bitcoins caca ce, wadda kusan wannan maganar nashi a yi tun 2018, kusan ma dai tun kafin 2018 ya jima yana sukar kasuwar. Kusan an san shi dama kusan kullum yana cikin sukar kasuwar, wadda kuma har wasu suke irin kamar yi masa dariya cewa duk shekara sai ya gayi wata baƙar magana wadda bata dace ba akan Bitcoins, kuma duk shekara sai Bitcoins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan wannan ma'aikacin mai suna Edward wadda yake cikin Terra Classic, kusan ma'aikata na Terra Classic Layer 2, kusan ya yi wa Superman kusan ya mai welcoming da dawowa cikin Terra Classic ɗin, inda kusan hakan ya janye zargin da ake na cewa shi wannan Superman ɗin za a yi an yi arresting nashi, wadda kusan bayan ɗan aiki da suka a first quarter ɗin kusan ya tafi hutu, inda kuma yanzu ya dawo za su yi aiki na second quarter. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan Floki Inu ya sake bayyana a kusan 600 million Asian mutane kenan na Asia, kusan mutum miliyan 600, sakamakon partnership da suka yi da wani kamfani. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa kusan bayan unlocking na staking ɗin nan da aka yi, kusan ƙasa da 1% ne aka siyar da shi bayan wannan Shanghai upgrade ɗin, kusan bai kai 1% na Ethereum ɗin da yake staking ɗin aka siyar ba, wadda kusan a cikin Ethereum miliyan 18,100,000 kusan bai fi 170,000 aka siyar ba. Kusan hakan yake nuni da cewa kusan dai bas kusan su wanda suke staking ɗin ba su saki coins ɗin ba. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa kusan fa maganan nan da SEC suke yi da su da hukumar Commodity and Future Trading, kusan dai wa'annan hukumomi biyun zancen da suke na cewa za su sake duba definition na exchange, kusan kenan za su ƙara duba menene meaning na menene a asalin definition na exchange a dokance, wadda kusan hakan yake nuni ga cewa masu amfani da decentralized finance kusan su ma hakan zai shafe su, wadda kusan ai su ma exchange ne, kusan ai ana exchanging a kansu. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.